الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فأنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Wannan shaye-shayen, Allah ya sa mu dace. To sai za mu tsallaka wurin misali akan miyagun ƙwayoyi haka, kamar ƙwayoyi da ake sha wanda ba wani amfani da za su mana a rayuwa, sai dai su ɓata mana tarbiyya, su ɓata mana hankali, su mai da mu wasu mahaukata haka da sauransu, wanda mutumin da zai zo daga ƙarshe ma shi ba zai amfani kansa ba, zai amfani ɗan uwansa ba, ba zai amfani kansa ba, ya zo ya zama wani useless a rayuwa. To Allah ya sa mu dace. To ɗaya daga ciki akwai tabar wiwi. Tabar wiwi dai kamar kusan kowa ya santa, in ma baka santa ba kana jin labarinta. Ita ne kamar tabar wiwi, kamar ana naɗe ta a cikin wani ɗan takarda haka ko wani abu. Ana naɗe ta, ana noma ta ne dai ainihi, ana noma ta, amma lokaci in ya bar mu za mu zo mu yi bayani a kanta. Amma yanzu za mu yi a taƙaice ne. Tabar wiwi ita ne wanda ake naɗawa, sai a zo a kunna mata wuta, a zo ana zuƙa ana sha, mutane suna jin daɗinta. Amma duk a cikin abubuwan shaye-shaye ita ta kusan fin kowa illa a jiki, saboda ita tana iya kai kwana 40 ko fiye da haka a jikin mutum inda ya sha. Kuma bayan haka hatta gashin mutum ma aka gwada, za ka iya samun, in mutum yana shan taban wiwi, za ka iya samu hatta a gashin jikinsa ko fitsarinsa ko jininsa. Ita tana shiga har cikin ɓargon mutum ne take zama, shi yasa ba ta saurin fita kamar sauran ƙwayoyi. To Allah ya sa mu dace, da Allah sai a kiyaye. Yawwa, bayan haka akwai taba sigari. Ita ma kamar yadda ita dai ba wai an hana ba, tunda ba wai an hana, an ga kana sha a hanya ko wani abu, ba wanda zai ma magana ko wani wannan, sai dai irin manyan anguwanku ko irin wasu malamai ko wanda za su ce ma ba kyau. To amma wani ma zai ce ka kawo masa wannan. To amma duk wani abu dama in dai an ce abu na shaye-shaye ne, to haramun ne kawai. Duk abin da zai gusar ma da hankali da sauransu, to wannan haramun ne, sai ka kiyaye shi, saboda ita tana ɓata huhu ma. Hatta huhun mutum in dai yana yawan shaye-shaye, to hayaƙin yana zuwa ya taru a cikin huhunka. To in ya zo daga nan, akwai lokacin da in ya zo ma ana baka, za ka je ka wurin asibiti, in ka je ka wurin likita zai duba, in ya duba lokacin ka zama too late. To ko da an gwada, in an gwada ka ma za ga huhun naka already ya riga ya samu matsala. Ko da a lokacin ka zo ka bari ma ba zai amfane ka ba, saboda mun wanda kowa ya san ita kan haramun ne, Allah ya riga ya haramta ta. Ita ne ta fito ƙararrama a ko'ina, ka san kawai giya haramun ne, tunda ita bugar da mutum take yi, ta gusar wa mutum da hankali. Hatta sallanka in kai sha giya, hatta sallanka kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. To ka gani, to kaga baka da tabbacin zaka wuce kwana 40 ɗin ne ko yaya ne ne. To kaga mu kiyaye da Allah, duk irin wannan abun ma ba al'adar mu ba ne. Allah ya sa mu dace. Yawwa, sai na huɗu akwai solution, kamar solution wanda ake faci da shi in nan, shi ma matasan mu suna sawa a cikin ledan pure water, suna sawa sai su ɗan sa ruwa a ciki su dinga zuƙa. Za ka dinga ganin wasu suna yawo da shi a irin anguwa ko wasu wurare haka. To duk wannan abin shaye-shaye suke yi, amma suna ɓadda kama ne, ba za ka gane ba. To sai na biyar akwai zakami, kamar maganin ƙarfin maza da sauransu haka. Shi ma wani lokaci in kai overdose, in ka sha, ka sha shi, ka sha shi da yawa, yana iya zuwa ya zama maka wani illa a jiki, ko kuma ya zo ya bugar da kai haka, ko ya kashe maka al'aura da sauransu. Wanda duk wannan kai ne ka zo ka jawo wa kanka, ba wai Allah ne ya aiko maka ba. Yawwa, sai a kiyaye. Sai na bakwai akwai akurkura, wanda shi da farkon fitowansa an yi ta yaudaran mu.
Wanda ba mu sani ba, mu mun ɗauka, sai a dinga ɗauka a ce magani ne. To amma mu daga baya da muka zo muka yi gwaje-gwajen mu, muka gane wannan abun ba magani ba ne, yana bugar da mutane ne, yana haukatar da mutane, har a ƙarshe har kisa ma yana yi. To duk wannan yanzu dai Allah ya sa ma an riga an yi banning ɗinsa, an tsaye da shi, ba a shan sa a al'umma. Ina kun san akurkura ko? Eh, kun san shi ko? To Allah ya kiyaye mu. To duk wannan ku gan shi yana shaye-shaye yake yi fa, ba wai magani yake sha ba. Akurkura shaye-shaye ne, an riga an yi banning sa ma, an kama ka ma yanzu za a iya tsare ka da sauransu. Da ne da ba sani ba. Eh.
Wanda ba sani ba.
Okay, bari mu dan yi bayani kaɗan akan akurkura. Wasu 'yan magunguna ne ake haɗawa kamar a kwalban magani haka, za ka gan shi kamar ruwa ne a ciki. To ba wai zallan ruwan ba ne, ana sa da wasu jijiyoyi haka, in ya kama ma suna haɗawa da wasu ƙwayoyi da abubuwa ana sawa, amma kai baka sani ba, sai a ce ma kamar wasu jijiyoyin bishiya ne da sauransu aka haɗa aka zo ana sha. To duk wannan ba shi ba ne, ana haɗa da ƙwayoyi kala-kala irin su Valium, su D5, su Exol, su meye dai haka. Su ma in lokaci yayi za mu ɗan zo mu wannan, da yake yanzu muna ɗan yin brief ne, ba mu da wani cikakken lokaci ne sosai.
Kuskurawa ake?
Hmm? Eh, ana kuskurawa ne. Wasu asin ana kuskura shi ne a baki, ana sha ne haka, a kuskura a kuskura. Wasu amma har haɗiya suke yi, amma yana kisa sosai wallahi, a kiyaye. Eh, amma yanzu ma Allah ya sa dai an yi banning ɗinsa gaskiya, amma har yanzu mutanen mu ba su bari ba. Akwai mutane da har yanzu suna tu'ammali da shi gaskiya, saboda akwai wani lecture da muka je sati 2 da ya wuce, an zo ana yin wasu, ba zan da ya faɗi sunan organization ko wurin wannan ɗin ba, amma a wurin wallahi an kama wani yana shi ma ya zo yana karɓan training ne, amma shi ma sun kama shi da shi. To da Allah sai a kiyaye. Da Allah kun ga ku ne matasan mu na gaba, ku ne wannan ɗin mu, jagoran mu gaba. Da Allah a kiyaye. Duk wannan abun ba tarbiyyar mu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Da Allah mu bar shi. Yawwa, shine. Sai tramadol. Shi ma tramadol ana shan sa ne kaman ƙwaya. Kun san tramadol ba? Ko ba ku sani ba? Shi eh, ba ku san shi ba? To Allah ya sa kar ku san shi, ba ma fata ma ku san shi dama. Shi ma wani abu ne, ƙwaya ne, ana sha, yana bugarwa ne. Yawwa, to shine shi ma sai a kiyaye. Sai kuma na takwas akwai cocaine, wato tabar iblis. Amma shi kan kun san shi ko? Kun sani ba? Eh, kuna jin sunan shi? To kun gani, abun namu ba lokaci ne, da wannan za mu iya kawo ko da samfur ɗinsa sai ku gani. Amma shi dai yana nan fari ne kaman gari, zaka gan shi kaman garin alabo ko garin fulawa haka, haka yake. Eh, shi ana zuƙansa ne, ana zuba kamar a fefa ko a wani abu, ana shaƙansa ne haka. Shi ma yana bugarwa sosai, yana illa sosai wa mutane. To shi ma da Allah a kiyaye. Yanzu kun fahimta ba? Kun fahimci menene tabar iblis, cocaine ko? To bari mu ci gaba. Akwai Exol. Shi ma Exol wani ƙwaya ne, ana shan sa ne. Yawwa, bayan haka kuma akwai D5, shi ma duka yana tare da su ne. Yawwa, akwai bayan haka akwai irin su Benylin haka, su ma ana sha ne, su kamar maganin mura ne. To amma ana yaudarar mutane ne. Sai ka ga mutum yanzu, za ka ga mutum ya je shi kemis, in ya je kemis sai ka ga shi bare ce a bashi magani ko wani abu, saboda shi yana tsoro, ya san yayi bayani in akwai jami'ai ko wasu za su iya zuwa su kama shi ko wani abu. Da yake shi da mai kemis ɗin akwai yaran da suke yi, in ya kifta masa ido ko yayi wannan, dama already ya riga ya san nawa ake sayar da abun, kawai zai ɗauka ne ya miƙa masa kuɗin, shi kuma ya ga ya sa abu a leda ya ɗauka ya wannan. To duk wanda kuka ga yana wannan abun, to yana abu mara kyau ne. Yawwa, to Allah ya sa mu dace. Shi ba kyau. To da fatan kun fahimce su ko? Mu ci gaba. To illa shaye-shaye, illolin da shaye-shaye suke mutum a jikinsa, sai a kiyaye, sai a tsaya a saurara saboda a yi wannan. Illolin shaye-shaye su ne kamar haka: rashin ibada. To kowa ya san idan mutum yana shaye-shaye bare ma san lokacin sallah yayi ba, ko an kira sallah ma sai dai ka ji yana ashar ko yana wani wannan, ko yana wani wurin shaye-shayensa ko wannan, ko ma baya kusa da inda zai ji an kira sallah ma, kuma ma lokaci ne ba zai sani ba tunda baya cikin hankalinsa.
In ma ya zo ya ibadan ma, Allah ba karɓa zai yi ba. To wannan sai a kiyaye da Allah. Sai na biyu, akwai rashin bin iyaye. Shi ma rashin biya iyaye, duk shaye-shaye yana jawo shi. Wannan duk shaye-shaye yana wannan, saboda mutum ne zaka ga ya zo yana sa'insa da iyayensa. To kaga dai in dai har kana cikin hankalinka kuma kana so ka gama da duniya lafiya, bai kamata a ce ka zo kana sa'insa da iyayenka wayanda suka yi sanadi ka zo ka duniya, wanda duk duniya ba wanda yake son ka tsakani da Allah irin iyayenka. Ba za ka san baka da gata ba sai ran da ka rasa iyayenka, musamman uwa. Uba ma yana da amfani sosai, amma uwa kar ka yi wasa da ita, musamman ku maza, tunda na ga kamar nan ba mata. Ka san mu an ce aljannan mu tana kasan kafan uwar mahaifiyanmu ne. To kaga in ba mu mata biyayya ba, wallahi ba za mu gama da duniya lafiya ba. Duk wanda yake so ƙarshen sa yayi kyau, to wallahi ya bi iyayensa. Kuma in dai har ka je kana shaye-shaye, to wallahi wannan zancen bin iyaye, wallahi ba za ka wannan. Za ka je ka yi ta shaye-shayenka ne da haka, ka yi ta amfani, ka yi ta wasa da damanka har ka zo ka rabu da su, har su zo su mutuwa ta zo ta raba ku, ko kai ta ɗauke ka, ko kuma su iyayen ta ɗauke su. Bari nan baku wani misali da ya taɓa faruwa da mu a wannan ofis ɗinmu, da yake mu department ɗinmu, irin iyaye suna iya kawo yara masu shaye-shaye. Za ka iya zuwa ka musu rajista ka ajiye su. Muna ajiye mutum wata 3 ko wata 6. To idan aka kawo yaro, za mu zo mu ajiye shi, mu ɗan dinga masa nasiha da sauransu. In ma ya fara ɗan kwancewa kansa ko wani abu, akwai ɗan magunguna da muke ɗan basu, wanda da daga nan za su zai seta su su dawo hankalinsu. To wani yaro an kawo shi, ba ma yaro bane, babba ne. Ya zo shi lokacin ya zo ya ɗan yi watanninsa da wata 3 ne, ya zo ya gama wata ukunsa. Wallahi to mutumin nan ya zo, yaron mutumin nan ya zo shi, to da ya gama sai iyayen suka zo akan yana ta su, yana cewa musu in Allah ya yarda ya gyaru. To da suka zo sai aka zo aka ɗauke shi. Already babansa ma baya raye, mamansa ta yi wani aure. To da sai wannan ɗin baban ya zo ya ɗauke shi, da ya zo ya ɗauke shi ya koma gida. Da ya koma gida, a maimakon ba ya ce ya shiryu ba, to da ya koma a wannan daren, wallahi sai ya zo shi yake ce, ya zo yana zagin mamansa ba, ya je ya ɗaki ya same ta, wai ta kai shi wurin mu, an cuce shi, an wahalar da shi, an yi kaza, an yi kaza, in dai akan shaye-shaye ne shi ba zai daina ba. Wallahi haka ya ce ba zai daina ba. To da ya ce ba haka ya tafi, da ya tafi ya je shiga ɗakinsa. Washe gari da safe aka zo ba aka ga bai buɗe ɗakin nan ba har wajen ƙarfe 12. Aka dai haƙura, can wajen ƙarfe 2, ka san tsakanin uwa da ɗa ko me ta masa, shine ta zo ta yana ta kira, tana ta kira, ina, aka ji shiru. Shine ta kira maƙwabta. Da ta kira maƙwabta aka zo aka ɓalla ƙofan. Wallahi da aka ɓalla ƙofan, ashe Allah karɓi abunsa tun lokacin. Wallahi haka ya rasu da abun wannan abun shaye-shaye a hannunsa wallahi. To yanzu irin wannan me zaka ce wa Allah? To kaga ya kamata mutum sai wa kansa faɗa. Ga ganin yani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu duk irin mutuwa da abubuwa da ake fa wa'azi ne, ba wai wanda ya mutum ne ake wa'azi a kansa ba, mu ne da muke rayan sai mu sani. To a matsayin mu na matasa, dan Allah sai mu yi haƙuri. Kaga shaye-shaye duk ba abun yi bane in mutum yana so ya kyakkyawan ƙarshe. To bari mu je. To ai lokacin namu ba zai kai bane, ina son ba aboki aiki na shi ma ya dan taba ne. To akwai rashin tarbiyya. Rashin tarbiyya ma duk wannan wani lokaci iyayen ma su ne suke jawowa. Sai ka ga mutum ya haifi ɗansa, dan nan koma daga baya, mutum zai haifi yaransa ne ba zai san inda suke ba. Dan wani lokaci wani baban in ya tashi da safe ya tafi kasuwa ko ya tafi wurin aiki, ba zai tashi sanin yaransa ba inda yaran suke. Kafin ya dawo, kafin ya tafi sun yi suna bacci. To in ya dawo ma wani lokacin ba a yi sa'a ba, irin kana sai ka samu already sun riga sun yi bacci, ba za ka sanya tarbiyyan. Kuma gaskiya wannan abun Allah ne ya ɗora mana, hakki ne akan mu kula da yaranmu, saboda wani lokaci ba za ka san inda yaranka suke zuwa ba. Kuma mata da yawa mata suna da rauni sosai, saboda kai yanda za ka sa ido akan yaranka kai wannan, mata ba za su iya yi ba gaskiya. Su ba ruwansu, suna da tausayi, suna da rauni sosai, don su ba za su iya tsawata yaro ba. In yaro ya abu zai je wasa, zai je wani sanin ina yaron ka yake zuwa, wannan ma ya ganewa. Bayan haka za mu tsaya nan mu ɗan ƙara. To illolin shaye-shaye yana kawo kora daga aiki ko makaranta, saboda idan mutum yana shaye-shaye, hatta wajen aiki ma bai san lokacin aiki yayi ba, ko kuma ma zai iya zuwa wajen aiki ya je ya shaye, saboda akwai wuraren aiki su dokoki. Za ka je kana shaye-shaye a wannan, in ka je a buge suka ga kana wannan, za su iya koranka.
Haka. To akwai makaranta ma da yawan mutane, yara zaka ga sun zo, yaro zaka ga mai ƙoƙari ne sosai, amma bai sai ka ga yana ta dakushewa baya, yana ta dakushewa baya, yana ta dakushewa baya. To duk ba wani abu ba ne, illan shaye-shaye ne. In ga mutum ya lura da wannan faruwa da yaronsa, to wannan matsalan shaye-shaye ne duka, sai ya guje su. Yawwa, yawwa, shaye yana sata. Idan mutum yana shaye-shaye tun daga farko yana dan kuɗaɗensa, in kuɗi ya ƙare, daga baya zai zo ya fara sai da tufofin jikinsa, ya sai da wannan, ya sai da wandonsa, ya ba da jinginan wansa, ya ba da jinginan wandonsa, ya sai da wannan, ya sai da wannan. To daga nan kuma in ya ƙare sai ya fara a gida. In ya fara a gida yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, in ya gidan ma ya zo ya wannan, kaga waje zai fita. To kaga in gida sun bar shi, waje kuma zai jawo a kashe shi ma ko wani abu makamancin haka. To Allah ya sa mu dace. Yawwa, za mu tsaya a nan ko mu ƙara? Tsaya shi kenan. To.
In ka gama da abin da ka rubuto, wanda saura kuma you can go ahead da
Akwai time ɗin?
Kamar da 20 kana aika.
Ok.
Mu sai mu baka ko da minti 15 in ka yi ba.
Ok, to ba damuwa. To shikenan. To bari mu ɗan tsallaka mu je. To shaye-shaye yana kawo ciwon hauka. Idan mutum yana shaye-shaye tun da farko yana fara yi, ko kuma kafin mu je nan ma, akwai mutane masu ƙaramin ƙwaƙwalwa. Saboda yanzu wani zai iya shan koma ya sha duk wasu ƙwayoyin duniya, sai ka gan shi lafiya ƙalau, amma wani mai ƙaramin ƙwaƙwalwa yana ɗan taɓa abu kaɗan za ka gane, sai ka ga a take ya fara wasu abubuwa wanda bai saba yi ba. Kaga ya fara ko ya zo yana gaida dabbobi, wani zaka ya zo yana tsugunawa dabbobi yana gaishe su, ko kaga yana gaida ƙananan yara, ko kaga yana wasu abu dai da bai dace ba. Wai abin da ya kamata, ko yana gaida bishiya, abin da ya kamata ya yi kuma ba shi yayi ba. Iyayensa da ya kamata ya gaisar ko wasu manya a unguwansu ko wannan, su kuma zagi ne tsakaninsu. To bayan haka shikenan, bari mu ƙarasa. Yana hana sallah da azumi. Idan mutum yana shaye-shaye, hatta ibadansa ma ba zai iya yi ba. In ma ya yin ma, ba lalle ne Allah ya karɓa ba, tunda ba ka san inda hankalinka yake a wannan lokacin da kake wannan ɗin ba. Hatta azumi wasu ba sa iya yi. Wasu dai suna ƙoƙari su yi azumi, amma in sun yi azumin nan, a maimakon su buɗe baki da ruwa, sai ka ga da sigari suke yi ko da wani wiwi ko wani abu dai makamancin haka. To kaga duk illan shaye-shaye kenan. Kaga shaye-shaye ba abun yi ba ne, sai mu yi ƙoƙari mu guje shi da Allah. To, bari mu je na tara. Shaye-shaye yana saka cutar hanta. Kowa dai ya san cutar hanta ko? To cutar hanta shaye-shaye yana sa, idan kana yawan shan abu, ka san ita hanta tana tace abubuwa, ba komai take so ba. To amma idan kana shaye-shaye, hayaƙi ne, ƙwaya ne, menene, kuma mutane ka san suna abusing abubuwa. Sai ka ga mutum ya ɗauki abu ya tura gaba ɗaya. Ko in ma kamar misali irin maganin muran nan ne, sai ka ga wani ya sha kwalba uku ba tare da ya lura da abin da zai masa ba. Ana shan abin ne don magani ya warkar da kai. To amma wani ba ruwansa da wannan. To bari mu je, shaye-shaye yana saka fyaɗe ko zina. Yawwa, da yawan mutane abin da za ka ga abin da yake faruwa a rayuwa yanzu, za ka ga mutum yana normal hankalinsa, inda yana cikin hankalinsa, wallahi wannan abun ba zai yi ba. Saboda mutum ne za ka ga ya kai wajen shekara 60 ko 50, sai ka ga mutum ya zo ya ɗauki ƙaramar yarinya, wanda duka duka yarinyar nan bata fi shekara wani abu ba, ka ga ya zo yana cewa da ita zai yi zina da ita. To kaga Allah ya tsare mu. To duk wannan shaye-shaye ne wallahi yake jawo irin wannan abun. Allah ya tsare mu, sai mu kiyaye. Shaye-shaye yana sa yawan fushi. Idan mutum yana yawan shaye-shaye, za ka gan shi wani lokaci, yawanci za ka gan shi ransa a ɓace haka. Sai ka ga abu kaɗan ka taɓa shi sai ku fara faɗa da shi, ko da ka fi ƙarfinsa, shi baya duba wannan. In dai ya sha ta yi masa high, zai ga kaman kawai daidai yake da kowa, zai iya faɗa da kowa ne shi zai gani. To shi irin wannan, in ka ga irin wannan mutum yana wannan behaving ɗin, to duk wannan illan shaye-shaye ne, ba wai normal mutum ba ne. To yawwa, shaye-shaye yana saka tunanin ƙarya. Mutum ya dinga wani tunane-tunane wanda shi bai kai wannan wurin ba, ya zo ya dinga wani ƙarairayi, ya ce yana da kaza, a'a yana da kaza, yana da kaza. Saboda in mutum yana shaye-shaye, idan har ya fara taɓa ƙwaƙwalwansa, ƙwaƙwalwanka ta fara juyewa, za ka dinga wani lokaci za ka ji kamar ana maka magana Ko wani abu, alhali ba magana ake ma ba, kawai ne suke rikita ma ƙwaƙwalwa. Saboda abu ne, ka san ƙwaƙwalwa ba abu ne da ake wasa da ita ba. Ba komai ne ya kamata a dinga tura wa ƙwaƙwalwanka ba, sai ka dinga tace abin da ya kamata kai wannan. To amma wani ba ɗan shaye-shaye ba duba wannan, kawai shi duk abin da ya zo masa gaba shi shansa kawai zai dinga yi ba tare da ya yi tunanin me zai je ya zo ba. To Allah ya sa mu dace. To, eh, it's okay ba? To shikenan. To bari mu tsaya a nan, Allah ya sa mu dace. In Allah ya ƙara haɗa mu nan gaba a wani taro ko wannan kuka ba mu enough time, za mu zo muku da samfuran abubuwa da sauransu. Amma dai mun ɗan zo da wani takarda, za mu ɗan baku ku ga yadda abubuwan shaye-shayen suke, za mu ba wa shugabanninku. Duk mai so ya gani, in ya so sai ya zo wurinsu sai ya gani. Eh, yanzu bari ɗan ba wa abokin aiki na shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Allah ya sa mu dace. Allahu Akbar. Amin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التكبير. Amma ban ji ba. التكبير. Masha Allah, masha Allah. Muna tare da Assistant Superintendent of Narcotics Salis Muhammad Shagari. Tare da ni akwai Ogana wanda ya gama muku jawabi da kuma Adamu Dauda. To zan tunatar da mu akan mafita akan shi shaye-shaye. Kun san komai in aka ce akwai matsala ko damuwa, dole a zauna a sama musu mafita. To kafin in fara karanta muku wasu daga cikin mafita, zan ba ku misali guda ɗaya akan illan shaye-shaye, wanda koyaushe nakan ba mutane misali a kan shi. Yanzu alal misali a ce, na san akwai state da yawa da suka halarci wannan taro. To, yanzu kamar a ɗauki state kamar guda biyar ko guda 10, sai a ce an saka su tsere, za su yi tafiyan kilomita 100. Akwai Bauchi, Gombe, Jigawa, Yobe, Kano, Katsina, Kaduna, Nasarawa da sauransu. To sai a saka su a layi, sai a hura musu whistle, a ce a fara gudu. To a yayin da aka fara gudu, tafiya ya yi nisa, sai kawai state guda ɗaya sai ya ji an ja shi kamar da igiya ya faɗi. Ban sani ba ko kun fahimci abin da nake so na isar. Sai a ja shi da igiya ya faɗi. To wannan jan shi da aka yi da igiya ya faɗi, sauran state da suke tafiya tare za su yi nisa su bar shi. Ko? Sannan kuma za su cimma abin da ake so a cimma. To amma shi wannan state guda ɗaya da aka ja shi da igiya ya faɗi, ko da igiyar ta sake shi daga baya, sun riga da sun masa nisa. Gwargwadon saurin da igiyar ta sake shi, gwargwadon kama su da zai yi. Idan igiyar ta jima a jikinsa, za su je su isa inda za su je, shi bai ma san ana yi ba. To wannan shi ne kamar mutumin da yake shaye-shaye. In kuka duba kuka ga al'umma yanzu, za ku ga su da yara samari ana
Tambayoyin da guda nawa ne?
To a yayin da ake
To sai ka taƙaita mu ga wanda za mu iya yi.
Samu kansa a cikin halin shaye-shaye. Yana fara shaye-shaye.
Matsalan wani zai ga an wannan ba a kara kuma ba zai yi
Sauran 'yan uwansa suna ci gaba, in jarabawa ta zo za a yi jarabawa, ana samun ƙa'idodi kuma za su gama makaranta. Amma shi da ya sa shaye-shaye a gabansa, yana ɗan samun matsala da makaranta, baya zuwa jarrabawa. Baya zuwa jarrabawa. A ƙarshe kafin ya ankara, 'yan uwansa sun gama, sun zama wani abu a rayuwansu, shi yana nan yana shaye-shaye. To a lokacin da ya realizing wannan shaye-shayen ya masa illa, idan ya farka ya ce to yanzu bari ya fara ci gaba da karatunsa, to a lokacin zai gane cewa rayuwa ta masa nisa, ta bar shi a baya. So wannan shine takaitaccen misali akan illan shaye-shaye. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye wurin mafita. So mafita na farko shine Wurin iyaye, a koda yaushe iyaye ya zamanto suna kula da yaransu, saka su a makaranta inda za su je su karanci Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So mafita na farko kenan, saboda komai in aka ce za a yi shi ba ilimi, to a rayuwan za ta ƙare baka ma san ina ka dosa ba. Kuma idan ka je lahira ka san me za ka girba, tunda na ɗaya ba za ka je ka ce ba a koya maka ba, kuma ga ilimi kana gani. Na ɗaya iyayenka ba su koya maka ba, baka tashi ka koya ba, so baka da uzuri. Na biyu kuma, iyaye su yawaita addu'a ma yaransu. Wani lokaci dole sai da addu'a, ba wai kawai a zauna ba ne kara zube a ce ba za a dinga haɗawa da addu'a ba. Addu'an iyaye tana tasiri sosai akan 'ya'yansu. So don haka iyaye su lura su dinga yin addu'a, ko da a ce yaro baya shaye-shaye, ba sai yaro ya fara shaye-shaye iyaye za su fara masa addu'a ba. A'a, yaro ko yana nan lafiya kalau, iyaye ya kamata su ringa masa addu'a kar ya faɗa irin wannan jarrabawa ta shaye-shaye. So na gaba kuma, kula da buƙatan yara. Dole iyaye su dinga kula da buƙatan 'ya'yansu. Yaro me yake buƙata, me yake so? A wannan lokacin yaron yana da buƙatan ka ja shi jiki, a wannan lokacin yana da buƙatan ka ba shi shawara. So iyaye dole su sa ido wurin kula da buƙatan yaransu. So na gaba kuma, ya kamata iyaye su dinga lura da yaransu ko sun fara shaye-shaye. Wani lokaci iyaye suna yadda da yara, though ya kamata ka yadda da yaro, amma wani lokaci ko da ka yadda da yaro, time to time ka dinga ɗan duba abubuwan da yake yi. A'a, su waye yake mu'amala da su, abokanan kirki ne, ba abokanan kirki ba, me yake zuwa da sauransu. So don haka kula da yara yana da mahimmanci. So na gaba kuma akwai koya ma yara sana'a. Ya kamata iyaye su tashi tsaye wurin cewa sun nuna ma yara yanda yaro zai je ya koyi sana'a. To ita wannan tana taimakawa sosai saboda za ta yi keeping yaro busy wurin cewa kullum yana wurin aiki, to ba ma shi da lokacin shaye-shaye, ba zai samu lokacin shaye-shaye ba. So shi yasa wannan ma yana da mahimmanci. Sai na gaba kuma, iyaye su dinga kai yaro wurin ba da shawara. Yanzu kamar a misali, ba wai sai association ko organization ko kuma wani body na gwamnati za ku kai yaro ba. Akwai iyayenmu da dama wanda aka ce su ba ma yaro shawara, ba za su iya ba shi ba. Saboda yanayin yadda muka taso, al'adarmu, ba kowane uba ko uwa ba ne suke zauna su ba ma yaro shawara, ka yi kaza, kar ka yi kaza. To in ka gane kana da rauni a irin wannan wurin, akwai ƙannen mahaifa, akwai yayunsu, akwai manyan 'yan anguwa, to sai ka ɗan time to time ka dinga ɗaukan yaro kuna zuwa ana ba shi shawarwari, nasihai. So sai kuma na gaba akwai iyaye kar su ƙyamaci yaro in sun gane yana shaye-shaye. To wannan shine yawanci kuskuren da society suke yi. Idan society suka fuskanci yaro ya fara shaye-shaye, to za a ƙyamace shi. Wani yaron ko sallama ya maka, za ka amsa, amma kuma a wurin amsa sallaman naka, shi ma in ya gani ya san akwai wani abu a ranka. Za ka amsa sallama ba fara'a, kamar irin kawai je ka na yi ka. So al'umma bai kamata su ƙyamaci ɗan shaye-shaye ba. Su ma mutane ne kamar kowa. In suna yi, ka ja su jiki. Wannan jan su jikin da za ka yi shi zai taimaka musu su gane cewa eh, har yanzu su ma an ɗauke su da mahimmanci, ba an ƙyamace su ba ne. Wannan ƙyamatan da za a yi musu, to shine za su je su samu 'yan uwansu 'yan shaye-shaye, saboda su 'yan uwansu 'yan shaye-shaye halinsu ɗaya, abin da suke yi ɗaya, ba za su ƙyamace su ba. So idan yaro ya tattara ya koma wurinsu, su kuma sai yanda suka yi, saboda yana gani kamar su ne suke ƙaunansa, su ne suke tare da shi a cikin wannan hali da ya samu kansa. So don haka iyaye, ba ma iyaye kaɗai ba, har wanda ba iyaye ba, 'yan anguwa, shuwagabanni, a taimaka a ga idan mutum na shaye-shaye an ja shi jiki, ba a ƙyamace shi ba. So sai kuma Sai kuma na ƙarshe, tuba, tuba zuwa ga Allah. So wannan shine ɗaya daga cikin abu mai mahimmanci. Dole ne ya zamanto ana tuba zuwa ga Allah. Wani lokaci kai karan kanka mahaifi, abubuwan da kai, ɗan zunubin da kake yi, in baka tuba zuwa ga Allah ba, sai Allah ya jarrabe ka wurin cewa ya baka yara masu shaye-shaye. To da iyaye da yara wayanda suke shaye-shaye, dole ya zamanto suna tuba zuwa ga Allah saboda lahiran mutum ta yi kyau. So da wannan zan zo ƙarshe wurin bayaninmu na hanyoyin da za a magance shaye-shaye a cikin al'umma. Sannan kuma shi wannan faɗa a kan shaye-shaye ba faɗa ba ne na gwamnati kaɗai, ba faɗa ba ne na NDLEA kaɗai, ya shafi kowa da kowa, ya shafi al'umma, ya shafi shugabanni, ya shafi sarakuna, ya shafi masu anguwanni, ya shafi kowa da kowa, babu wanda aka cire a ciki, ya shafe shi. To don haka kowa ya ba da haɗin kai wurin ganin cewa idan an ga mutum yana yin abu ba daidai ba, a ɗauke shi a ba shi shawara: wannan abun da kake yi na shaye-shaye, ba ma shaye-shaye kaɗai ba, har wani abubuwa na rayuwa wanda kaga zai iya cutar da kai. Saboda shi yanzu a misali a ce yaro ɗaya idan ya ɓaci a anguwa, in yaro ɗaya ya ɓaci a anguwa, to sanadiyyan wannan yaron, in ku 'yan anguwa ba ku tashi kun tsaya a kan shi ba, kun ja shi jiki, kun ɗaura shi a kan hanya daidai, to sai ku ga dalilinsa ya ja yara da yawa. So don haka al'umma a sake kula, a sake kula. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Amin.
A takbir.
Wannan za a tura, za a komanda zai gani ba na ka sa.
Okay. Okay.
Na ɗaya da na biyu, muna godiya, Allah ya
Alaikum salam.
Muna fata an amfana matuƙa da wannan lecture da waɗannan bayan Allah zakakuran matasa na wannan runduna suka gabatar mana. Sun gaya mana menene shaye-shaye, yaya ake fara shaye-shayen, ire-iren shaye-shayen, illolin shaye-shaye da kuma hanyoyin da za a bi wurin magance shaye-shayen. Muna fata idan kunni ya ji, jiki ya tsira. Allah ya saka da alkhairi. Tabbas, kamar yadda suka faɗa, mun sani cewa shaye-shaye yana haukatar da mutum, domin idan kai ba gani ba, kila wanda kusa da kai ya gani. Za a ga mutum ya fara da shan sigari.
Ya ce ga shi nan zuwa. Ko an dari yana nan ya ɗan fara, ni kuma ban ga daɗi ba.
Kawai ka ce mishi ya zo. Na'am. Daga baya sai ya zarce ya koma wiwi da sauran irin waɗanda duk ake ambata. Ya fara da tsince-tsince, kila da surutai, daga nan kuma shikenan tafiya ta yi tafiya, kila kwakwalwar ma ta yi nisa kenan da ba za ta dawo ba. Domin na san idan mutum ya fara shaye-shaye, akwai level ɗin da idan ya kai, kila su kansu ma 'yan jami'an drugs ɗin, hukumar na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, kila su ma kansu sun sallama shi kenan. Amma kuma akwai level ɗin da idan mutum ya kai, akwai matakan da suke ɗauka har idan Allah ya ƙaddara mutum ya dawo cikin hayyacin shi. To mu dai a agaji ba ma ma fata a samu wani wanda za a ce gashi an haɗa shi da hukumar NDLEA wai domin ta je ta masa garan bawul don ya dawo cikin hayyacinsa. Ba ma fata mu samu wannan a cikinmu. Ko muna fata? Ga tambayoyi iri-iri. Dama na ambata muku, na ce muku ko dai tambayar ba ta da fa'ida sosai, ko kuma za su yi yawan da ba za a yi ansa gaba ɗaya ba. Yanzu ga takardu a hannuna wanda aƙalla ba za a rasa tambayoyi sama da ko kuma ƙasa da 20 ba, amma na ma kowa nan ba. Za mu yi ne akan first come first serve.
Wanda ya kawo tambayar shi ta farko shi za a fara karantawa, haka har zuwa lokacin da za mu tsaya insha Allah. Ina fata ranka ya daɗe za ku ba mu ɗan mintoci kaɗan domin amsa wasu daga cikin tambayoyin da mahalarta suka rubuto.
Mun minti 5.
To, ya ce minti 5 zuwa 10 insha Allah.
To, sai ku yi haƙuri.
Eh, ko 15.
Ya ƙara muku ba damuwa. To.
Na'am. Wannan ya ce wasu matakai ne 'yan agaji za su ɗauka wajen rage shaye-shaye a cikin al'umma don bayar da tasu gudunmawa? Ka ji abin da ya ce? Ya ce wasu irin matakai ne 'yan agaji za su ɗauka wajen rage shaye-shaye a cikin al'umma don su bayar da nasu gudunmawa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai babban matakin da mutum zai ɗauka, farko ya guji inda ake shaye-shaye.
Shi kan shi ba.
Bayan haka shi kansa ya guji inda ake shaye-shaye. Kafin a zo kan 'yan agaji ba su da wani mataki a kansa. Su kuma 'yan agaji kamar amana ne a kansu. Su dinga sa ido a kan 'yan uwansu da sauran abokanan aikinsu. Duk wani wanda suka ga ba su gane yanayinsa ba, ko suka ga mutumin ne da kamar yana sallah a kan lokaci, daga baya ya zo ya daina, ko yana wani abun addini, daga baya duka aka ga abubuwansa suna ta baya-baya a maimakon ya ci gaba, to daga nan wannan ma za su dinga ganewa akwai wani illa a wannan wurin. To bayan haka idan sun fara ganewa, in za su yi masa nasiha ne ma sai su kira shi gefe su yi masa. In ba zai yi wannan ba, in za su kai gaba ne su je wurin shugabanninsu, in kuma wurin hukuma ma ya kama, to daga nan sai su yi wannan. Shine abin da ya dace.
Na'am. Na'am, wannan ya ce ta ya kuke gane mai shaye-shaye a cikin motan fasinja ko kuma akan hanya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da farko dai yadda muke gane
Waɗancan tunda suna tsaye-tsaye ba surutu suke ba, da wannan ya bar su mana, yanzu in ka kore su mai za su je su yi a waje?
Ba komai ne, kawai ne ikon Allah ne. Duk mutum mara gaskiya, duk inda mara gaskiya yake, in dai har ka zo ka sa idonka ko ka sa wannan, to za ka ga ya fara jikinsa ya fara rawa. Kuma bayan haka muna gane mutum mai shaye-shaye ta baki da idonsa ko a tafin hannunsa. Idan har muka duba, mu a take muna iya ganewa. In dai kana shaye-shaye, to za mu gane. In ma abun, misali, in ma dai abun hayaki ne, shi musamman a hannu yake nunawa. Amma in kuma abun iri kamar su codeine, su syrup dai haka, irin su wannan, shi kuma a ido za a ga yanayin mutum shi ma ya canza. Amma musamman baki dai da hannu ana yawan ganewa da ido. To ta nan muke ganewa. To Allah ya sa mu dace.
Wannan ya ce kayan shaye-shaye suna yaɗuwa a cikin al'umma duk da ƙoƙarin da hukuma take yi. Yaya za a yi a daƙile yaɗuwar kayan shaye-shaye? Hanyoyin da za a bi wurin daƙile yaɗuwar kayan shaye-shaye.
Assalamu alaikum. Hanyoyin da ya kamata a yi don daƙilewa wurin shaye-shaye ko tu'ammali da shi, to shi ne ba wai aiki ne ya ta'allaka akan wai ma'aikatan NDLEA mu kamar mu ba kenan. A ta al'umma da masu anguwanni da iyaye da sarakuna, su ma ya kamata su shigo wannan wurin, su zo su taya mu yaƙi da wannan abubuwan, saboda ba wai abu ne zaka ce wai mu kaɗai ne zai wannan ba, abu ne na al'umma. Saboda wani lokaci za a zo a wani anguwan ma ana wani abu, hatta wani abu ba mu sani ba, amma ba a zo an sanar da mu ba, ko kuma a ce akwai wani ma'aikacin mu da yake zuwa yake zama a anguwan ko yana zuwa wani abu ta anguwan, ya zo ya ga irin wannan abubuwa ce ya zo ya kotun, to ta nan ne za mu wannan. Amma in ba haka ba, mu ma ba za mu sani ba. To shi Allah ya sa mu dace.
Amin. Na'am. Wannan tambaya ce daga ƙasar Kamaru, amma wanda ya rubuto tambayan zai yi haƙuri domin kamar ba mahallin amsa tambayar ba ne. Idan aka samu wani malami wanda ya zo ya gabatar da lacca, to za a jefa masa wannan tambaya insha Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce, don Allah menene bambanci a tsakanin akuskura da sukudaye da kuma moringa? Moringa abun nan fa ne fa moringa. Moringa ba zogala ba? To zogala, to ai zogala.
Assalamu alaikum. To, bambancin akuskura da sukur da madara.
Da suku da eh.
To, akuskura dai shi a baki ake sa shi. To amma ita madara sukuda ita kuma zuƙa ake yi. An a cikin kamar ledar pure water ko wani, sai a dinga zuƙanta. To amma bayan haka kuma kamar moringa kuma, bari mu ba wa abokin aiki na, shi kuma sai ya amsa muku.
Na'am.
Bismillah malam.
Wa alaikum salam.
Za ku gan shi a yawanci ana yin shi a wata ƙaramar A'a, ba zogale ba ne.
Ba zogale ba ne?
Akwai abu suna kiran shi moringa. Amma a turance dai moringa zogale ne. So a cikin ƙaramar roba yake haka, powder ne, yana zuwa kalan kamar brown haka. Yana zuwa brown, ana shaƙa shi a hanci. Yana da yaji sosai. Akan yaudari mutane akan cewa maganin sanyi ko kuma wani magani na, ana yaudarar mutane akan shi magani ne na sanyi ko maganin gyaran gida ko kuma wani, amma kuma ta wasu ɓangaren ana amfani da shi wurin ganin an yi shaye-shaye da shi. Sai kuma ƙarin bayani akan madarar sukudaye, ana iya saka shi a cikin kwalba. Ina irin kwalba, idan yanzu mutum ya je kemis aka mishi allura, akwai ɗan ƙaramin kwalbar ruwan allura, akan iya sakawa a ciki, akan iya shaƙansa, wanda shi ma idan mutum ya sha, ba sa sha, in mutum ya sha yakan iya kashe shi. To amma sai su yi amfani da shi wurin shaƙa. Shi kuma akuskura, ƙarin bayani a kansa, shi kuma a baki ake kurkure shi, kamar yadda za ka yi kurkuren baki, idan ka sha za ka ɗan riƙe shi a bakinka na wani ɗan mintuna, sai ka tofar da shi. Shi ma idan ka sha yakan iya kisa. To in ka ɗan riƙe shi a bakinka wani wasu ‘yan sakanni ko na mintuna, to a nan ne yake ba da abin da yake ba su. To amma kuma dukansu abubuwa ne masu cutarwa, abubuwa ne masu cutarwa, sai a kiyaye sosai. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
Okay.
Na'am. Akwai wanda suka rubuto tambayoyi waɗanda suna da kamanceceniya da juna, duka dai akan abubuwan da ke sa maye. Wani ma ya ce ko a to nan kuma wani ya ce wai ice. To na san malam zai mana bayani akan abin da ake kira ice ɗin nan, domin ya ce wai domin a yi ko a faɗakarwa ko kuma yana tambaya ne akan ƙwayar da ake kira ice, domin irin yadda yake da shi a cikin al'umma.
Assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani, shi dai abin shaye-shaye kowane iri abu ne wanda yake cutar da mutum. Shi ice wani kaman, ban sani ba ko kun san, ko ma kun dai ma sani ajinomoto, amma kuma yana zuwa a babban size ne. Yana nan fari, kalansa fari ne. Akan saka shi a cikin wani ɗan pipe haka, ana ƙyasta masa wuta, ana shaƙansa. To abu ne mai hatsari wanda zai sa ka rasa hankalinka, zai cutar da kai physically, psychologically and socially, duka zai iya cutar da kai. To don haka a kiyaye shi, abu ne mai hatsarin gaske gaskiya. Amma kuma gaskiya har yanzu ba kowa ya san shi ba. In dai ba irin manya-manyan 'yan shaye-shaye ba, gaskiya bai zama irin popular kamar su tabar wiwi da sigari ko tramol ba. To don haka a guje shi, abu ne mai hatsarin gaske. Allah ya sa mu dace.
Na gane wannan ma. Assalamu alaikum. Wani ya yi tambaya akan shaƙe. Akwai wani abu da mutane suke sa kamar a ɗan kwalban turare ne ko me, sai su ɗan dinga ɗauka, ko ƴar roba haka, sai su ɗan dinga ɗauka suna shaƙa, su toshe hanci ɗaya su dinga shaƙansa ko su dinga wannan. Duk wani abu da irin wannan gaskiya maye ne, kawai a guje shi, bai kamata ba. Duk wannan al'adunmu ba su nuna mana mu dinga amfani da su ba, mu bari. Allah ya sa mu dace. To ina ga a nan za mu dasa aya, sai Allah ya sa ya sake sada mu wani lokaci kuma in Allah ya ƙara sa muna daga cikin rayayyu. Allah ya sa mu dace kamar yadda kuka zo nan lafiya.
Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Allah ya sa albarka abin da kuka zo nema. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Bayan haka kuma ƙasarmu, Allah ya kawo mana tallafi. Allah ya kawo mana canji mai amfani, mai alheri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assistant Superintendent of Narcotics Haruna Abdulkadir daga hukumar NDLEA Bauchi State Command da kuma ASN 2 Sadis Muhammad Dagari, muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu, kuka gabatar mana da lecture, aka gabatar da tambayoyi kuma kuka ansa bakin gwargwadon hali. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka zo lafiya, muna addu'a Allah ya mai da ku yadda kuka fito lafiya. Kuma muna fatan a isar da godiyar rundunar 'yan agaji ta ƙasa ga ita hukumar ta ba ku dama domin ku zo ku gabatar da wannan lecture domin ilmantar da 'yan agaji a wannan kamfin da ake gudanarwa a bana a jihar Bauchi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Tare da fatan idan haka ya faru an gayyace ku, za ku amsa kira kamar yadda kuka amsa kira a yanzu. Kuma za mu isar da saƙo ga shugabanni wanda ba su samu daman halarta ba, kuma insha Allah za ku ji daga gare su na fatan alkhairi da godiya in Allah ya so. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A takbir.
Yanzu kai ne za ka karɓa, zan ɗan yi, bari a ɗan yi hoto sai in ɗan miƙa saboda an kai hoto. Za mu sauka ƙasa ne.
A nan ya yi muku? Ya yi a nan?
Sai mu yi hotuna da su ne. Eh, za mu kai mai gidanmu haka.
Daga sama.
Kun ɗan ɗaga ƙasan baya, yawo.
Insha Allah.
Ba za a ɗauka ne? Ba buƙata.
Ba buƙata tun da an riga an kiyaye. Aka yi soke.
Allah ya saka. To amma sai ka ci gaba da kai.
Ne ka gani. Shi ne.
Ai ba za ka saka shi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce za su yi hoto, ku tsaya ku
Saboda za mu samu ba kai mai gidan namu.
Ko za a yi ko nunawa za a yi? A to, kai za ka dawo. Ko kun juya abin da ita zama kuna nan a sama ne, to ne kuna so a
Yadda
yadda kuke.
Masu kyamara da za su dawo nan sai su ɗauke ku. Eh, masu kyamara za su dawo nan sai su ɗauka haka.
Duk da mutanen. Ok, duk da mutanen. Ranka ne. Ai, kai ne ma.
Awa da mu, ɗan kashe mun wutan.
Ka ɗan ɗaga shi don hoton ya fito.
بسم الله الرحمن الرحيم.